أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta cikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu a wannan lambar ta WhatsApp. Sakamakon ba ma Najeriya, mun gaya muku a dole sai dai a yi mana magana ta WhatsApp. Duk inda kake a duniya kai mana magana ta WhatsApp, za mu saurare ka, kuma duk abin da kake so za mu iya tura ma duk inda kake a duniya kamar yadda muke magana. To wannan tsokaci ne kaɗan akan su, wato yan uwana, musamman mutanen Saudiya da na zo na same su. Duk da dai na san kafin na zo na yi bidiyo musamman domin su na cewa zan shigo Saudiya, alhamdulillah, aikin umara. Kuma a wannan bidiyo na ce ba zan zo da komai na siyarwa ba. To alhamdulillahi, duba da yanayin yadda suka damu sosai da kuma bukatocinsu na shi magani da muke bayarwa, to akwai albishir da za mu yi musu insha Allah. Akwai wato wakilai da na samu a wannan gari na Makka da Madina, wanda in Allah subhanahu wata'ala ya sa mun koma gida, za su zamanto su ne kamar ejojina ko kuma wakilaina, wanda zan riƙa turo musu saƙo. Idan a Maka kake, kana buƙatar abin da kake buƙata, mun yi magana ni da kai, zan sa maganinka, in rubuta sunanka da namban wayanka a jikin maganinka, za a yi rafi yadda idan saƙon ya zo Makka, shi wannan wakilin nawa shi zai ɗauri guminka ya kira ka ya ce ga saƙonka ya zo, ka zo ka karɓa. Haka a Madina, duk mutumin da yake Madina ko suke Madina wanda suke buƙatar wani kayayyaki daga wajenmu, idan suka kira mu muka yi magana da su, muka gaya musu kuɗin magani, muka gama magana, za mu sa maganinsu, mu sa sunansu, mu sa lambar wayarsu, za mu tura Madina. So sai dai kawai shi wakilinmu ya kira ya ce ga saƙo ya zo. Shi kanshi bai ma san me aka lulluɓe ba. Ni da ke muka yi magana, ni da kai muka yi magana, ba wanda ya san me maganin me muka baka sai kai, sai ni, sai Allah. To wannan shine albishir ɗin da zan ba da. To insha Allah, kamar a nan yanzu maka wasu da dama duk sun ɗan gaya min abubuwan da suke so, kuma har mun gama magana, in Allah da sako kawai yake jira zai zo. So saboda haka duk wanda yake da buƙatar wani abu to zai tuntuɓe ni ɗin kamar yadda na yi magana ta WhatsApp. In ina nan nema, in na koma zan turo da saƙon, zai zo hannunku. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala, muna tawassali da wannan aiki da muka yi na umara, ya warkar da duk wasu marasa lafiya da suke fama da rashin lafiya, waɗanda kuma suka warken Allah ka ƙara musu lafiya. Mata da suke neman maza na gari, Allah subhanahu wata'ala ka ba su. Maza da suke neman mata na gari, Allah subhanahu wata'ala ka ba su. Wanda suke neman ƙarin aure a cikin mazan, Allah ka horo musu. Idan mutum ɗaya gare shi ya ƙara biyu, idan biyu ne Allah ka horo mishi ya ƙara uku, idan uku gare shi Allah ka ƙara ninninkawa, Allah ya ƙara huɗu. Allah ka horo ma mazajenmu kuɗi su ƙara aure su ciccike hurhuɗu ya Allah. Allah hurhuɗu, Allah hurhuɗu. Muna tawassuli da wannan aiki. Allah muna tawassuli, Allah ka horo ma mazaje kuɗi su ƙara aure su cike hurhuɗu. Allah muna roƙonka haka, kai mana haka. Kuma idan ka ba su kuɗin suka ƙaru, ka ba su ikon yin adalci a tsakaninsu. Ku kuma matan, Allah ba ku sauƙin kishi, ya rage muku wannan kishi na jahiliya, ya ba ku kishin mijinku, yadda za ku yi kishin shi, yadda zai fita ya samo muku abin da za ku ci cikin kwanciyar hankali, ba kishin da za ku tada mai hankali ba. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Sai mun kuma haɗu. Ma'asalam.